الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu a wannan shiri na wanda muke gabatar da shi, kalubalen aure da ma'aurata, a yau za mu mune muku sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Insha Allah za mu dora akan shirye-shiryenmu da suka gabata. Da mun tsaya ne a yadda muke bayani a mummunan zaɓi, cewa da yawan mutane sukan yi wa kansu mummunan zaɓi a harkar auratayya, shi yasa aurensu yake da mummunar makoma. Sun yi mummunan zaɓi, saboda za a yi mummunan zaman aure, makoma aure za ta zama mummuna. Allah ya kiyaye. To muna daidai gabar da muke magana akan daga cikin, wato bayan mun yi bayani akan mummunan zaɓi na fasikanci, mun shigo magana akan mummunan zaɓi na fajirci. A inda muka tsaya daidai inda muke bayanin cewa shi fajircin na yana nufin dukkan wasu miyagun ayyuka da ɗan adam yake wanda ya fito ya ƙarara suna a kansu. To bai kamata irin wannan in aka zaɓe shi a matsayin miji, to an yi mummunan zaɓi. In aka zaɓe ta a matsayin mata, an yi mummunan zaɓi. Shi ne muka ce makarimul akhlaq ko sauran akhlaq na musulunci kyawawa ya zama mutum ya yi akasin su, ya akasa su. Bi ma'ana, maimakon ya zama ya shahara da gaskiya, sai ya shahara da ƙarya, to fajiri ne shi. Maimakon ya shahara da amana, sai ya shahara da cin amana, fajiri ne shi. Maimakon ya shahara da cika alkawari, sai ya shahara da karya alkawari, fajiri ne shi. Da shauran abubuwa irin zalunci, sata, damfara da abubuwa irin na buge da mutane suke ganin cewa za su to wannan ya mai da mutum fajiri. Har muka ba da misali da hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wanda yake nuni da cewar lallai ƙarya tana shiryarwa, innal kadhiba yahdi ila al-fujur, cewa lallai ƙarya tana shiryarwa zuwa fajirci. Bi ma'ana tana mai da mutum fajiri, tana mai da mutum fajiri. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci yana kai mutum wuta. Allah ka kiyaye. Haka dukkan wanda ya yi suna aka yi masa tambari da fajirci, to in aka zaɓe shi a matsayin miji ko mata, to an yi mummunan zaɓi. Allah ya kiyaye. An yi mummunan zaɓi. In mace ce an yi mummunan zaɓi, in namiji ne an yi mummunan zaɓi. Allah ya tsare. Sadaka daga cikin gaba dai ta munanan zaɓi wanda ɗan adam yakan iya yi, mace ko namiji, shine zaɓar zindiki a matsayin miji. Zanadiq, zindiƙai. Shi zindiki shine mutumin da yana cikin musulunci a haka ƙar gashi nan musulmi ne, amma yana haɗa musulunci da ayyukan kafirci, da ayyukan shirka, da ayyukan wato tsafi, da ayyuka na wanda suke iya warware musulunci. Shine zindiki. Duk mutumin da a zahirinsa gashi musulmi ne, ƙila shigarsa ta musulunci ce, ƙila ana sallah da shi a masallaci, ƙila da shi ake Ramadana, ƙila har hajji yake zuwa, ƙila yana karatun Alƙur'ani, ƙila ma yana azkar, ƙila ma yana da'awar yana koyi da hanyar Annabi, yana bin sunna ta Annabi, ko yana bin tafarki, yana gani na mabiya Sayyidina Rasulullahi, amma ya kunshe miyagun ayyuka na kafirci tare da shi. To shine zindiki. Misali, saboda kwaɗayin duniya yana yin wani abu da yake warware masa kalmar shahada, dan neman duniya, ko dan neman wata ɗaukaka, ko dan neman wata shahara, ko don ya suna, ko don ya samu kuɗi, su ne duniyar dai, ko don wannan yana da wasu abubuwa da yake yi wanda suna warware la ilaha illallah.
In aka ɗaura ta, an aka ɗora a aikin nasa a sikeli, to shine zindiki. Zindiki misali, mutumin da saboda neman duniya ya haɗu da miyagun shaidanu ko na aljanu ko na mutane, a ce masa in dai duniya kake so to sai ka daina sallah ɗaya daga cikin salloli biyar da ake yi. Sai yadda ƙila ya daina asuba, ko ya daina isha, ko ya daina la'asar, ko ya daina magariba, ya ɗau dai sallah ɗaya a ce sai ya daina ta, kuma ya yadda. Kaga ai ba za ba dole ba sai an kai ruwa rana za a iya ganewa. To in ta bayyana mutum zindiki ne, to duk wanda ya aure shi an yi mummunan zaɓi. In ta bayyana zindiƙiya ce ita, to duk wanda ya aure ta ya yi mummunan zaɓi. Allah kiyaye. Yana daga cikin zindiƙanci ɗan adam ya sa rigar allantaka a tare da shi, ɗau wani abu na kamalar Ubangiji ya jingina wa kanshi. Yawa, to shi ma wannan zindiƙanci ne. Zindiƙanci ne mutum ya jingina wa kansa wani abu na allantaka, ko da ko ya ce shi Allah ne, wal iyaz billah, to shi ma ya shiga ya faɗa. Ba wani tawili da za a yi, ba wani zancen tawili ko falsafa. Waye ce ya ce, a ina ya taɓa ganin an faɗa? A cikin magabata wanda suka fi kowa kusa da Allah, wa ya taɓa faɗa a kansa haka? Allah ya sa mu dace. In ka ce za ka ɗauko hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yawanci wasu sukan kafa hujja da shi, wannan ba dalili ba ne cewa raƙuminsa ya ɓata da ya dawo yake ce Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Wannan cikin gigi cewa ne, cikin rashin sani ne. Cikin rashin sani ne, cikin zumuɗi ne na kiɗimewa, wato ya kamar mutuwa ta zuci, bai san haka bakinsa ya faɗa ba. Yawwa, shi bakinsa, zuciyarsa ga inda ta nufa, bakinsa ne ya kuskure. Yawwa, amma kai kana sani ƙarya kake, kana sane ka zama zindiki. Yawwa, saboda neman biyan buƙata ko wata shahara. To duk wanda ya zaɓi zindiƙin mutum, zindiki yana da cin zindiƙanci kamar yadda muka faɗa, tsafi. Mutum ya zama matsafi, matsafi ƙila yana rubuta ƙur'ani da jini domin biyan buƙatar duniya, ko ana tsoma ƙur'ani a cikin jini domin biyan buƙatar duniya, ko ana haɗa ƙur'ani da najasa domin biyan buƙatar duniya, ko ana yin wani abu wanda na jirkita ma'anar littafin Allah ko ma'anar wata addu'a ta Sayyidina Rasulullahi, ko wani surkulle wanda la asala lahu fi dini, wanda mutum ya aro na ambaton sunan wasu aljanu ko mala'iku wanda ba asali a tare da wannan, ya jingina shi a matsayin wata hanyarsa ta ibada ko ta addini, zai fada cikin zindiƙanci ne. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halatta mutum ya yi kowane abu sai ya nemi mai shari'a ta ce akan wannan abun. Yawwa, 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 sai ya shari'a mai ta yi bayani akan wannan abu, mutum ya zo da dalilansa. Dalili ko yana cikin littafin Allah, ko yana cikin sunna ta Sayyidina Rasul da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko yana cikin maganganu na salafus salih sahihai wanda aka yadda da tafarkinsu. Yawwa. To duk wannan yanki ne na zindiƙanci. Mutum yana musulunci yana yin wani abu da yake warware musulunci. Wannan abin da yake tafrici ne, wannan abin da yake ta hanyar aiki ne, wannan abin da yake ta hanyar neman wani matsayi ne ko ibada ne. In dai ibada za a yi za ta warware musulunci, ta ci karo da koyarwar addini, ta jefa mutum cikin zindiƙanci. Namiji ne yake yi ko mace, to zaɓar irin waɗannan a matsayin miji to mummunan zaɓi ne. Domin wannan naso na wannan zindiƙancin sai ya taɓa mutum. Zai taɓa mutum. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. In mace ce ka aura zindiƙiya, dole zindiƙancin nan ya tasiri a cikin gidanka ko ya tasiri a kanka, wal iyaz, ko kuma ya tasiri a kan zuri'arka. Idan namiji ne zindiki, dole zindiƙancin nan ya tasiri a kan 'ya'yanki ko ya tasiri a kanki, tunda shi shugabanki ne, mijinki ne.
A gabanki yake. To shi yasa wannan yana iya tasiri a kan shi. Baya ga wannan akwai zaɓi. Zaɓi, mutum ya zaɓa wa kansa ahalil firaq, shi ma mummunan zaɓi ne. Ashabul firaq, su ma mummunan zaɓi ne. Ki rasa wanda za ki zaɓa cikin al'ummar Muhammadu Rasulullahi sai mutumin da yake ɗan firaq. Wanzu sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a inda yake nusar da mu cewar Yahuda fa sun kasu kaso 71, Nasara sun kasu da biyu. Ya ce al'umma ta za ta kaso 73, kaso 73. Ya ce kulluhum finnar illa wahida. Dukkansu sun saki hanya, ba su hanyar Allah, ba sa gaban manzon Allah, ba su hanyar rahama, illa wahida, sai ƙwaya ɗaya. Su ne akan tafarki, su ake kira firqatun najiya sawadul azam. Yawwa, sai mutum ya je ebo waɗancan ya mai da su zaɓinsa, to tasiri zai faɗa kansa. Allah ka kiyaye. Wahida ɗin nan sahabbai ba su shiru ba, ba su damu da 72 ba, suka ce Rasulullah wacce ce ɗayar? Ai ya fi sauƙi akan a ƙirga ma wancan 70 ɗin, ya zai kamanta wasu ma a gaya maka sharaɗin ɗayar kawai ka riƙe. Hikimar da sahabbai suka yi kenan. Mai sayyidina Rasulullah ya ce musu, ai ya tabbatar musu, ya ce ma'ana alaihi wa ashabi. Yawa, wanda yake kan abin da nake kai ni da sahabbaina su ne wannan firqa annajiya. Sauran kuma su ne firaq, kamar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ce ya ja layi akan ƙasa, ya ja layi a jikin layin ya wasu layuka ƙanana da suka kakkarce. Ya ce wannan shine tafarkin, wannan shine sabil ɗin, shine firqa ɗin najiya ɗin. Wannan subul ne, fatafarraqa bikum an sabilih. Subul ne ga su dai a jikin babban layin suke, amma duk sun fita, sun fice, sun fanɗare, ba su bi sun hau tafarki ba. An ce yan firaq shine waɗanda suke aƙidarsu ta saba da aƙida ta ahlus sunnah wal jama'a, so su ne firaqul islam. To su ma a je a zaɓe su mummunan zaɓi ne. Insha Allah za mu taƙaita a nan, ma ɗora a gaba a shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.